أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin al'ajin rumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud as-Sanhaji alaihi rahmatullah. A don tsaya akan babul alamatun nasbi da kuma alamatun jazm. To yau za mu tashi akan sabon babi, babu marfu'atil asma, babin da zai gaya mana abubuwan sunayen da gabaɗayan su marfu'ai ne. Wato malam ya bi ɗariƙa ta ijmali, sannan zai zo ya yi tafsiri, domin aka ba da ilimi a dunkule sannan aka zo aka sharhi, wannan ya fi fa'ida ga ɗalibi, akwai shaukantar da ɗalibi ga sanin abin da aka ambata. In kuka duba usulubin mai littafin, yana nau'anta karatu, yana maimaita abubuwan da kusan sun gabata don karatun ya samu ainihin tabbatuwa a kwakwalwar mai ɗalibi. Cewar babu marfu'atil asma, yana so ya gaya mana cewa almarfu' kala kala biyu ne. Akwai almarfu' min al-asma, akwai kuma almarfu'u min al-af'al. To idan muka duba al-asma kala biyu ne, sunaye kala biyu ne gaba ɗaya. Akwai sunayen da suke sunaye ne zahiri, kamar ka ce waladun, bintun, shajaratun. Wannan sunaye ne na zahiri. Akwai kuma al'asma'ul mubhama. Al'asma'u al-mubhama, abin da ake nufi da al'asma'ul mubhama kamar pronouns da ake faɗi a turanci, wato kalmomin da sunaye ne amma wakilci suke, suna wakiltar sunaye na zahiri a gurin da ba za a ambaci sunaye na zahiri ba bisa wasu dalilai. Kamar ka ɗauko damiri, yana cikin al'asma'ul mubhama, sunaye dunkulallu waɗanda suke wakilcin suna. Kamar ka ce anta, shi ma suna ne, ana, shi ma suna ne. To shi ma damirin kala biyu ne. Akwai al-munfasil, damiri rabe. Abinda ake nufi da rabe, ma'ana ba a farkon baya zuwa a farko, a afuwan, yana zuwa ne a farko ko a ƙarshe, amma ba a makale jikin wata kalma ba. Wanda yake kamar ka ce ana, anta, huwa, kaga wannan munfasil ne, baya makale da kalma. Akwai kuma al-muttasil, wanda yake zuwa makale jikin kalma. To shi wannan al-muttasil din yafi kama da harafi. Kamar ka zo ka ce zahab, fi'il mudmadin ya kare, tu, wannan tu din damiri ce, wakilin suna ce. Kaga damiri ne muttasil, makale yake jikin wannan ba'u din da take jikin zahab. Zahab tu, zahab ta, qara'ti, qara'tum, qultum, duk waɗannan damirai ne muttasilai. Qulna, qulna, iqra'i, wannan ya'un din ta iqra'i, i ya'un din damiri ce, wakilin suna ne na wannan mace da aka ba wa umarni. To wannan na yi bayani ne mukhtasaran domin a gani. To cewar malam babul marfu'at min al-asma, a nan zai mana bayani akan sunayen da suke zama marfu'i, sawa'un sunaye ne na zahiri ko ka wakilan suna ne. Mun ba da misali na wakilan suna da damiri. Bayan damiri akwai ismul mausul, kamar ka ce allazi, allati da ire-irensu. Akwai ismul ishara kamar haza, hadhihi. Daga ciki akwai ismul istifham, kamar ka ce man anta. Wannan man din wakilin suna ne na tambaya. Man anta ismul istifham ne. Ma hada, ma ɗin nan ismul istifham ne, wakilin suna, yana cikin asma'ul mubhama, wakilin suna. Duk bayanin sun zo nan gaba insha Allah ta'ala. Malam ya ce al-marfu'atu sab'atun, har sunayen da suke marfu'ai ƙwaya ƙwaya bakwai. Wahiya suni al-fa'il. Abinda ake nufi da fa'il, wanda ya aikata aiki. Wanda ya aikata aiki shine fa'il. A idan kaga aiki gabansa ga suna nan, to wannan sunan shine ya aikata wannan aikin galibi. Amma akwai na'ibul fa'il idan fi'ilin al-mamnul al-majhul. Shi yasa a ta'arifin fa'il da wasu malamai suke cewa, ko da yake bari ba wannan bayanin kuma zo kan fa'il na yi dan kada a rude. A taƙaice, in kaga aiki, ma fi'lu madin ne ko fi'lu mudari ko fi'lu amri, gabansa kuma ga sunana, to wannan sunan shi ake cewa fa'il, wanda ya aikata aiki. Kamar ka ce Yaktubu Muhammadu, Muhammadu yana rubutu. Za mu ga cewa Muhammadu a nan shine ya aikata wancan rubutu. To Muhammadu fa'il ne. Abinda ake nufi da fa'il, wanda ya aikata aiki. To za mu ga ƙarshen sunan Muhammadu ya ɗauke damma, domin fa'il yana cikin al-marfu'at, sunayen da suke marfu'ai masu damma. Sai ka ce yaktubu fi'lun mudari'un marfu'un, alfa abin Muhammadu fa'ilun marfu'un, ina alamar rufu'a take? Ita ce wannan damma. Sai ka ce wa alamatu raf'ihi ad-damma adh-dhahira ala akhirih. Wal maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, da maf'ul wanda yake ba ambaci wanda ya aikata shi ba. Wannan al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu ba shine maf'ulun bihi ba. Har yanzu ba zo kan maf'ulun bihi ba. Maf'ulun bihi yana cikin babun nawasib. Mu kuma yanzu muna bayani ne akan ainihin al-marfu'at, ba wai al-mansubat ba. Afwan, yana cikin babul mansubat shi maf'ulun bihi, ba cikin babul marfu'at. To da haka shi wannan al-maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, wai asalinsa shi ma maf'ulun bihi ne. To yayin da ba a ambaci fa'il ba, shikenan sai ya zama kamar shine fa'il, sai ya ɗauki wasali irin nasa a lafazi, amma a ma'ana kuma shine maf'ulun bihi. Misalin sa shine ce qutilal lissu, an kashe barawo. Qutilal lissu, an kashe barawo. Adam mun ji ga fi'il ya zo, qutila, an yi kisa. Ga wanda aka kashe shine al-lissu, barawo, amma kuma ba a ambaci wanda ya kisa ba. To rashin ambatan wanda ya wannan kisan, wanda ya kisan shine fa'ilun marfu, amma ba ambace shi ba. To ta dalilin ba ambace shi ba, shi wanda aka kashe din sai ya tsaya a gurin wanda ya kisa, sai ya ɗauki wasali irin nasa, sai ya zama marfu'i, sai ya zama qutila fi'lun madi, la ilaha illallah, fi'lu madi, qutila fi'lu madi mabni lil majhul, al-lissu na'ibul fa'il, sai zama al-lissu shine na'ibul fa'il. Zamu koyi wannan nan gaba. Shine wal maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu, shi ma marfu'un. Wal mubtada wa khabaruhu. In an ce al mubtada, shine duk sunan da ake magana a kansa. Kamar ka ce zaidun jamilun, Zaidu kyakkyawa ne. Muna magana akan kyan Zaidu, da haka Zaidu shine mubtada. Mubtada shine sunan da ya zo a farkon jumla kuma ana magana ne a kansa. Wannan shine al-mubtada. Shine ka samu suna marfu'un, ma'ana mai damma, ya zo a farkon jumla kuma ana magana a kansa. Kamar cewar ka zaidun jamilun. To zaidun a nan shine mubtada marfu'un wa alamatu rafi'i ad-damma. Wa khabaruhu, da khabar na mubtada. Abinda ake nufi da khabar shine zancen da zai zo a bayan suna dan ya bayyana cikakkiyar fa'idar wannan suna din. Kamar sanda kace jamilun, zaidun, kai shiru, to har yanzu baka san, ba mu san me zaka faɗa game da zaidu ba, har sai da kace jamilun. Wannan kalmar jamilun din ita ta ba mu cikakkiyar fa'ida kaf kaf, ta ba mu bayanin halayya game da zaidu din. Wato zaidun jamilun, Zaidu kyakkyawa ne. Ba dan kalmar jamilun ba da ba mu san me kake nufi da zaidu, Zaidu me ya shafi zaidu ba. Kenan wannan jamilun din ita ce khabar, ita take labarta mana hakikanin sifar zaidu ko halayyarsa. To wannan shine khabar. Kamar Allahu ghafurun, kalmar ghafurun ita ce khabar, domin ita take labarta mana gafara Allah. Muhammadun saburun, Muhammadu mai haƙuri, Muhammadu mubtada ne. Saburun ita ce take labarta mana haƙurin Muhammad, ba dan ita ba da ba mu san haƙurin Muhammad ba. Da haka saburun shine khabar. To khabar shi ma ismun ne marfu. Wasu kana wa akhawatuha, da sunan kana da yan uwanta. Abinda ake nufi da kana da yan uwanta, wato mu ɗauko ita kanta kana din. Idan kaga suna ƙwaya biyu, al-mubtada wal khabar, a jere, ga mubtada ga khabar, kamar cewar ka Muhammadun jamilun, to Muhammadu mubtada ne, jamilun khabar. To inda kana ta zo gabanin su, ta samu su a gaba, to wannan Muhammadun din zaka ce mai ismu kana, wato sunan kana. To shi ma wannan sunan kana din marfu'un ne. Yan uwa da ita da yan uwanta za mu yi bayanin sa nan gaba. Wa khabaru inna, da khabar din inna. Ita kuma inna harafi ne, in ya zo kafin mubtada da khabar, wannan sunan farkon zai ɗauki fataha, na biyu zai ɗauki damma. Kamar ka ce inna Allaha ghafur, za mu ga cewa sunan da ya ɗauki fataha a nan shine na biyu. To na biyun shi suke cewa khabaru inna, shi ma wannan marfu'un ne, za mu san shi gaba kaɗan.
Wattabi'u lil marfu, da abin da yake biye da marfu. Abin da ake nufi da attabi shine malam ya ce wa huwa arba'atu ashiya, abu huɗu ne. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne attawabi, mabiya. Wato su ba su da aiki sai aikin da sunan da suka zo bayan su yayi. Duk abin da ya shafa wasalin da harafin da yake bayan su ya ɗauka, afwan, kalmar da ke bayan su ta ɗauka, to su ma ita suke ɗauka. Domin da ba zaman kansu suke ba, su attawabi sun zo ne domin bayanin sifa ta ko halayya ta ainihin ko yanayi na wannan sunan da ya gabata. Misali, daga cikin attawabi ya ce akwai anna'at. Kamar ka ce haza kitabun mufidun, za mu ga kalmar haza mubtada ce, kitabun khabar, amma kuma cewar ka mufidun wannan sifa ce a cikin kitabun din, sifa ce a cikin wannan shi kitabun din. Sai zamanto kitabun a nan gurin ainihin na kira ce mausufa, na kira ce da ta siffantu da shi kitabun, ya siffantu da me fa'ida. Wannan shi suke cewa na'at. To na'at yana bin man'uti. A taƙaice dai kawai in ka ce na'at kana nufin sifa, don mu gane. Bayani zai zo nan gaba. Idan abin da aka siffanta ya ɗauki damma, to na'at ma zai ɗauki damma, kaga shi ma zan marfu'i. In ya canza, to shi ma zai canza. Wal adaf da adafi, wal tawkid da tawkidi, wal badal da badal, duk waɗannan za su zo nan gaba. Wayancan ma na yi bayani ne domin taqribul ma'ani, wayannan kuma in na yawaita bayani wani zai kasa ganewa. Amma misalin adab, abin da ya fitowa ya fi kusa, kamar ka ce ja'a zaidun, kaga annan zaidun fa'il ne marfu, to sai ka ce kuma wa amrun da amru, wawun ɗin nan adafi ce akan wancan. To duk sharhi yana tafi insha Allah ta'ala a darasi na gaba. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.